Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Sarauniya, hankalinki ya saka kin yi fice, ko da zance na zuciya nake mamace, da kin zo duka mata sun kuma tarkace, to ke kaɗai za na yi wa soyayya fayyace.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Har yanzu muna cikin littafin Halin Wasu Mutanen, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Abdul ya bayyana wa Zainab cewa ya fa san komai, domin da haɗin bakinta Uwani ta ba wa Rahama maganin hana ɗaukar ciki. Cike da mamaki Zainab ta ce dama ya sani amma bai nuna mata ba. Ya ce eh, daman yana son ya gani ne ko za ta ci jarrabawar da ya yi mata. Shi yasa ya saka wa ‘yarta sunan Rahama. Idan ta yi shiru bata ce komai ba, to tana da adalci kuma abin da ta yi yana damunta. Amma idan ta yi magana, to fa nan ne zai faɗa mata yana sane da dukkan abubuwan da ta yi, kawai dai ya yi shiru ne. Sannan ya ƙara jaddada mata cewar sunan yarinyarsa dai Rahama, kuma ba zai canja ba kamar yadda itan ta buƙata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Murmushi Zainab ta ƙara yi da cewa gaskiya na ji kunya. Ai ban san jarrabawa ka rubuta min ba. Da na sani wallahi babu abin da zai hana ni ci. Dan Allah mijina ka yafe min da yafiyar Rahama. Dan ba zan iya gaya mata ni ce na sa a bata magani ba. Tashi yayi ya fice yana cewa anti, mun yafe miki. An yi suna, yarinya dai ta ci sunan Rahama, suna kiranta da Rahimat kamar yadda dangin Rahama ke kiranta da hakan. Rahama kamar ta yi mai saboda jin daɗi. A wannan ranar ta je kasuwa, ta kashe kuɗi sosai wajen siya wa yarinyar kaya. Aiko ta siya ma yarinyar kaya na gani na faɗa, don kowa ya ga kayan sai ya yaba. Kaya dai kam babu irin wanda mai jego bata samu ba. Amir da Umma Katima sun yi wa mai jego kaya da kuma bebin nata. Wannan rana Rahama ta nuna wa Abdul jin daɗinta. Yanzu haka suna kwance ne a ɗaki da ke ƙarfe 11:30 na dare ne. Ta kalle shi a hankali ta ce, "Sha kallo na, gaskiya ba ni da bakin gode maka. Na yi murna kuma na ji farin ciki da yi min takwara da kai." Ya ce, "Komai zan iya yi miki bebi na. Amma fa ki daina murna, don ke ma idan kika haifa min mace sunan Zainab zan saka mata. Dan na daɗe da yi mata alƙawarin idan har na yi aure na haifi mace sunanta zan saka wa bebin. To, da yake yanzu ita ce ta haifa shi yasa na sa sunanki." Rahama ta ƙara ƙanƙame shi ta ce, "Murna dai ba zan daina ta ba. Sannan ba zan ji komai ba idan na haifa ka sa sunan Zainab ɗin, dan na san ni ka fara yi wa." Da ke sunan a gidan momi aka yi, hakan ya sa tunda Mama Saude ta je sunan bata ƙara zuwa gidan ba. Gashi tana so ta zuga Zainab babu dama, amma ta sa a ranta za ta zuga ta idan ta zo yi musu yawon 40. A wankan gida da momi ta ɗauko Zainab yi mata, ba ƙaramin gyara momin ta yi wa Zainab ɗin ba. Duk da zuciyarta na hana ta kar Abdul ya ƙara botsarewa Rahama. Amma haka dai ta daure ta yi wa Zainab ɗin abin da ya kamata. Aiko Zainab ta ji daɗin hakan. Tana da tabbacin gamuwarta da Abdul sai ya raina kansa. Abin da Zainab bata sani ba shine ta fi Rahama ƙarfin jini. Shi yasa duk shaye-shayen da za ta yi ba sa bin jikinta kamar yadda suke bin jikin Rahama. Wannan yasa komai ƙanƙantar magani idan Rahama ta sha zai yi mata amfani nan take. Amma Zainab sai ta sha biyunta kafin ya yi mata amfanin rabin na Rahama. Mata da yawa suna shan magungunan amma suna ƙorafin baya yi musu. To abin da baku sani ba shine jikinku yana da ƙarfi, bai zama lallai idan yawa wanda jininsa baya da ƙarfi ba kuma ya yi muku irin nasa. Kawai dai kamata ya yi ku riƙe yawan shan kayan marmari, kamar misali idan za ku ci abincin safe ku fara shan zuma cokali ɗaya, haka da rana ma. Amma idan za ku ci abincin dare to ku ci da yamma bayan magariba sai ku sha kayan marmari, musamman kankana da abarba da kuma ayaba. Za su fi baku abin da kuke nema. Hakan ya sa ko da Zainab ta dawo gida ta ga dai canji a wajen Abdul, amma ba kamar yadda take tunani ba. Don har sai da Abdul ya tambaye ta yana cewa anti, wai me kika sha ne? Na san fa akwai wasu magunguna wai su maganin mata. Ya kai ƙarshen zancen nasa da murmushi. Zainab kam kasa bashi amsa ta yi dan daɗi. Dole ta dage da shan magungunan mata fiye da da. Kila ta samu abin da take so a wurinsa fiye da yadda yake yi wa Rahama. Mama Saude bata samu galaba akan Zainab wannan karan ba.
Don duk yadda ta so ta zuga ta don ta ji ƙiyayyar Rahaman, abin ya faskara. Ta lura idan ta matsa mata Zainab ɗin za ta iya gano ta. Hakan ya sa ta haƙura ba don taso ba. Laulayi ya kusanto Rahama har ya fi na Zainab, amma ita tana iya cin abincin da take girkawa. Sai dai amai da ciwo babu irin wanda Rahaman ba ta fuskanta. Abin ya faro ne sati ɗaya da dawowar Zainab gida daga wankan gida. Ranar Lahadi Abdul yana gida, ya yi wanka ya shirya ya fito don ɗaukar su zuwa wajen shaƙatawa. Har sun fito harabar gidan, sai Rahama ta shaƙi ƙamshin turaren da mai bawa fulawoyinsu ruwa ya saka. Nan cikinta ya murɗa ta durƙushe a wajen. Dama Little Rahama na hannunta. Abdul ya yi saurin karɓarta ya miƙa wa Zainab. Ya durƙusa yana tambayar ta lafiya. Ai kafin ya rufe baki ta wanke shi da amai. Gashi farar shadda ya saka. Nan ya ce, "Haba my baby, laifin me na yi miki da zaki kwara min amai haka?" Aikan ya ƙarasa rufe bakinsa ta ƙara kwarara masa wani. Aiko da sauri ya tashi ya yi ɓangarensa da gudu. Zainab ta yi dariya tare da durƙusawa za ta kama hannun Rahaman. Bata kai ga hakan ba ita ma ta wanke ta da aman. Zainab ta yi saurin tashi, Allah ya sa bai shiga idon Little Rahimat ba. Ita ma ɓangaren nata ta wuce tana nadamar zuwa kusa da itan da ta yi. Da ƙyar Rahama ta tashi ta yi ɓangarenta ta shiga toilet. A nan ta gyara jikinta tsaf, ta sakarwa kanta ruwa. Sai ta ƙara yin wanka ta fito ta canja kaya, ta feshe jikinta da turare sannan ta zauna a bakin gado. Tana tunanin me zai sa daga jin ƙamshin turaren mai bawa fulawoyi ruwa ta fara sakin amai. Sai da ta huta sannan ta fito falon. A nan ta ga Zainab riƙe da little ɗinta. Abdul na gefe, duk sun yi wanka sun canja kaya. Abdul ya harare ta ya ce, "Na bar miki kayan nawa suna ban ɗaki, ke za ki wanke da hannunki, ko injin ma ban yarda ki sa ya wanke miki ba." Rahama ta yi murmushi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Ni ma ban san me yasa daga jin ƙamshin turaren mai bawa fulawoyin ruwa na fara sakar amai ba." Abdul ya tsaida kallonsa ga cikinta, ita ma Zainab haka. Har suna haɗa baki wajen cewa, "Yaushe rabanki da al'ada?" Rahama ta fara tunani ta ce, "Yau ina ga wata 2 da sati 2 kenan." Abdul ya kalli Zainab ya raɗa mata wani abu a kunne. Ta yi masa murmushi da gyaɗa masa kai. Rahama tana kallon su. Haka dai suka tashi suka fice daga gidan, kai tsaye asibiti suka yi. Rahama ta yi mamaki matuƙa, musamman da ta ga don ita suka je asibitin. Don sai duba ta ake. Dokto ya kira Abdul ya shaida masa tana ɗauke da ciki na wata 2. Murna ta kama Abdul, farin ciki ya bayyana gare shi, ya yi wa Allah godiya. Da nutsuwa ya fito daga ofis ɗin dokto ɗin. Kallo ɗaya Zainab ta yi masa ta san yana cikin farin ciki. Haka Rahaman ma, nan ya gaya musu dokto ya gaya masa Rahaman na ɗauke da ciki. Kunya ta kama Rahama ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana murmushi tare da wasa da zoben hannunta. Abdul ya kalli Zainab ya ɗaga mata gira ta saki murmushi cikin jin daɗi. Ta kama hannunsa ta ce, "Na taya ka murna sosai." Sam Abdul bai nuna ɗaukinsa sosai ba, don ya san idan ya nuna zai sa jikin Zainab ɗin yin sanyi. Don bai manta ba lokacin da ita ta samu cikin, yana tare ne da sanin babu wani ɗoki da ya nuna mata. Amma fa da suka dawo gida ya keɓance da Rahama, kamar zai cinye ta don nuna mata farin cikinsa. Sai sakar mata kiss yake yi. Rahama ta yarda ba ƙaramin so mijin nata yake mata ba. Tun daga wannan lokaci ta sa a ranta za ta ƙara ƙaimi sosai wajen faranta ransa akan komai. Ummakati da Momi da Dadi da Sajiya kaka sun yi farin ciki da samun cikin Rahaman. Yau watan Zainab 3 da haihuwa, sai hakan ya yi daidai da watan haihuwar Ummakati. Wato yau ko gobe dai ana saka wa Ummakati rai da zuwan haihuwar. Rahama kuma watanta 3 da sati 3 kenan da samun ciki. Wata ƙawar Zainab mai suna Asiya ita ce ta kawo Zainab ɗin ziyara a wannan rana. Asiya irin yaran nan ne marasa ji masu yawon biye-biyen malamai da bokaye. To yau da ta zo gidan ta tarar da Abdul a gida baya jin daɗi, ko fita ofis bai yi ba. Amma yanzu jikin nasa da sauƙi, dama da safe ne jikin ya fi matsa masa. Haka kawai ya tashi da zazzaɓin. Sai hakan ya zo a girkin Rahama, sai ya kasance ta fi bashi kulawa fiye da Zainab. Suna zaune dukkaninsu a falon nasa. Zainab na gefe hannunta ɗauke da Rahimat, yayin da Rahama take kusa da Abdul ta ɗan shige masa jiki amma ba sosai ba. Sai Asiya ta kira Zainab a waya cewar ga ta sashinta ta zo kuma bata ganta ba. Sai Zainab ɗin ta ce mata tana falon Abdul, ta ƙaraso falon ta gaishe shi don ba shi da lafiya. Asiya ta ce mata to, ta ƙarasa falon Abdul ɗin ta gaishe shi, Rahama ta gaishe ta ta amsa. Sannan suka bar falon da ita Zainab ɗin. Aiko barin su falon ke da wuya kamar dama Rahama jira take yi. Nan ta ƙara shigewa jikin Abdul ɗin. Ya kalle ta da ɗan murmushi irin na mara lafiya ya ce, "My baby, zan iya shafa miki wannan zazzaɓin fa."
Don kin shige jikina da yawa. Rahama ta yi masa murmushi ta ce, "Ai dama haka nake so, so nake na raba ka da ciwon, don a yanzu na saba da ciwuka kala-kala." Ya ce, "Amma ai ni kike bari da jinya. Ni dai yanzu ki raba kanki da jikina, kar ki jaza mana jinya biyu." Ta ce, "Ai sai ka yi." Zara hannuwansa ya yi ga cikinta yana shafawa, a haka har bacci ya yi awon gaba da shi. Asiya ta kalli Zainab ta ce, "Ke dai ki wa kanki faɗa, wallahi Zainab ki wa kanki faɗa. Don ko makaho ne ya shigo gidan nan ya shafa ya san wannan shegiyar yarinyar ta mallake miki miji. Yanzu ki duba yadda take wani makale da shi. Yanzu ke tsakaninki da Allah baki ji kishi ba?" Zainab ta kalli Asiya da mamaki ta ce, "Ikon Allah, to ba matarsa ba ce? Menene dan ta zauna kusa da shi? Ke mu fa rayuwarmu daban take da sauran kishiyoyi. Idan ke ce da girki, Abdul gabaki ɗaya hankalinsa a kanki yake. Haka cikin ni ko Rahama wanda take da shi tattara hankalinmu muke gabaki ɗaya a kansa. Wannan ai ba wani abu ba ne." Asiya ta ja numfashi ta ce, "Amma ko ni Zainab kina bani mamaki. Wai har sai yaushe zaki gane kishiya abokiyar gabanki ce? Har sai yaushe zaki gane yarinyar nan ta riga da ta gama da Abdul?" Zainab ta ce, "Don Allah Asiya, mu bar batun maganar Abdul da Rahama. Ni fa gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ban cika son ki kawo min ziyara ba, don ke kina da mummunar fahimta. Yanzu kawai ki gaya min menene ya kawo ki?" Asiya ta cije baki ta ce, "Wato Zainab, ni zaki wulaƙanta don na zo gidanki?" Zainab ta ce, "Haba ƙawata, ke ma kin san wannan ba halina ba ne, to ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci. Yanzu gaya min menene ya kawo ki?" Asiya ta ƙara cije baki da zuge jakarta, ta fiddo da wata kwalba mai ɗauke da wani haɗin maganin mata ta ce, "Maganin mata na kawo miki. Wannan maganin idan kika yi amfani da shi, Abdul gigi cewa zai yi a kanki. Matar da ta haɗa wannan maganin ta ce kar mu kuskura mu siyarwa da mai kishiya. To na garan nan kin kawo min kukan kina son haɗin maganin mata wanda zai gigita Abdul. Shi yasa yanzu da na samu wannan ba wacce ta faɗo min a rai sai ke." Da sauri Zainab ta karɓi kwalbar tana cewa, "Amma fa ƙawata na gode miki. Sai dai kin ce kar mai kishiya ta yi amfani da shi." Asiya ta tashi tana gyara gyalenta ta ce, "Allah ya shirye ki Zainab. Kika san to ita me take sha? Ai idan kika ji an ce ga maganin mata amma kara ba mai kishiya, to ki mai da kanki ba mai kishiya ba. Ki yi amfani da maganin za ki ga yadda hankalin mijinki zai karkata ya dawo kanki. Kuɗin maganin 25,000 ne. Lakata za ki dinga yi duk bayan sati ɗaya kina sakawa. Wallahi na tabbatar miki sai kin neme ni, dan mai bada maganin baya bada maganin banza." Zainab ta ce, "Namiji ne mai haɗin maganin?" Cikin sauri Asiya ta gyara zancenta da cewa mace ce. Haka Zainab ta shiga ɗakinta ta lalowa Asiya kuɗin ta cif ta bata sannan ta yi gaba. Washe gari Abdul ya samu sauƙi, to dama ya shiga girkin Zainab. Dare na yi bayan sallar Isha Zainab ta saka magani. Tunda ta saka ta ji yadda maganin yake ban jikinta, ta san ba ƙaramin mai kyau ba ne. Maganin yayi over. Nan take ya ciko mata da komai fiye da da. Abdul na shigowa hannunta ya gigice mata kuwa. Ran Zainab ya yi mata fari kal, don tunda take da shi bata taba ganin gigicewarsa irin wannan rana ba. Ga Abdul ko bai taba jinsa cikin wannan yanayi ba. Sai kallon Zainab yake, zuciyarsa na gaya masa lallai akwai abin da ta yi. Dan shi tun da ya zo duniya bai taba tsantar kansa a irin wannan yanayi ba. Ko kaɗan Abdul bai ji daɗin fita daga girkin Zainab da ya yi ba. Hankalinsa ya yi mugun tashi da ya ji kwata-kwata baya marmarin Rahama, kamar ba Rahamansa ba. Washe gari ma abin da ya ji kenan, hakan ya ƙara ji a gare ta. Ya koma girkin Zainab ya ji abin da ya ji ran nan. Kwana 8 kenan yana jin wannan canji. Zainab cakwai, Rahama kuma salam. Yau da yake ɗakin Zainab kallon ta yayi da cewa, "Anti, wai me kika sha ne dan Allah?" Ta kalle shi da murmushin wasa ta ce, "Ban sani ba." Shiru yayi mata. "Gaskiya akwai babbar matsala," ya faɗi hakan a bayyane ba tare da ya san ya faɗi hakan ba. Zainab ta yi dariya ta ce, "Me kace?" Ya ce, "Cewa na yi ba zan iya rayuwa babu ke ba." Daɗi ya ƙara kama Zainab. Ta ce, "Faɗi dai gaskiya, dan da farko ba haka kace ba." Tashi yayi ya bar mata ɗakin. Kai tsaye ɓangaren Rahama yayi, ya ganta a zaune a gefen gado tana nemo kayan bacci da alama wanka ta yi. Sai ya ƙaraso kusa da ita, ya tada ita tsaye ya ce, "My baby, yanzu kike wanka ƙarfe 12 saura fa. Bayan ɗazu da na zo na ganki kina bacci?" Rahama ta ce, "A'a, ƙaiƙayi na ji jikina na min, shine na je na ƙara yin wanka. Wallahi baka ji yadda na ji daɗin jikin nawa yanzu ba." Abdul ya karɓi rigar da ke hannunta ya taya ta sawa, sannan ya zaunar da ita a gefen gadon yana kallon cikinta, sai girma yake. Gaskiya za ta fi Anti Zainab girman ciki, ya faɗi hakan a ransa.
A fili ko kama hannunta yana murzawa ya ce da ita, "Gaskiya my baby, akwai babbar matsala." Rahama ta zaro ido ta ce, "Wace irin matsala?" Abdul ya ƙura mata ido yana tunani. Can dai ya ce, "Wallahi baby, ba na jin daɗin kasancewa da ke yanzu. A yanzu na fi jin daɗin kasancewa da Zainab. My baby, ba zan iya ɓoye miki ba. Ban so wannan canjin ya zo a gare ki ba. Please, ki ƙara gyara min kanki don wallahi akwai matsala. Kuma ki fahimce ni. Kin san ni mai ƙaunar ki ne. Babu wani batun ƙumbiya-ƙumbiya tsakanina da ke. Don Allah ki yi min maganin abin, kin san na saba da ke. Ba zan iya zuba miki ido a haka ba. Don haka ba na so abin ya yi nisa gaskiya, don zai zama cutarwa ne a gare ni." Ai nan take cikin Rahama ya ɗori ruwa, ta danne, hankalinta ya tashi kamar ta fashe da kuka. Haka dai ta yi masa kiss a gefen kumatu ta ce, "Na gode mai sona, hakika ka cika masoyin asali. Insha Allah za ka ji canji. Amma Allah zan roƙa ya kawo min canjin. Don wallahi ban yi komai ba ka ji wannan canjin." Rungumar ta yayi don ta kasa jurewa, hawaye ne ya zubo mata. Sai da ya tabbatar ya kwantar da ita ya ja mata bargo. Sannan ya koma sashin nasa inda Zainab take. Rahama ko bata iya wani baccin kirki ba. Washe gari suna breakfast sai kallon Zainab take tana zargin anya ba wani abin Zainab ta sha ba wanda ita ta fita daga ran Abdul ɗin. Tana cikin tunanin ya shafa gefen fuskar ta ya ce, "Tunanin me kike yi ne haka?" Murmushi ta sakar masa, za ta ba shi amsa sai Zainab ta yi karab ta ce, "Ai kai ma ka san babu wani tunani da za ta yi sai naka. Idan ko ba naka ba to tana tunanin haihuwa ne." Rahama ta sakar mata murmushi ita ma ta ce, "Anti, duk baki canka ba. Don a wannan lokacin tunanin mamana nake." Ta kai ƙarshen zancen nata da kallon Abdul, sannan ta shagwabe masa ta ci gaba da cewa, "Don Allah mijina, ka kai ni wajen mamana na ganta. Ba zan iya jure ƙin ganinta a wannan lokacin ba. Idan ban manta ba, na ɗauki kusan shekaru 2 kenan rabona da dangina." Abdul ya ɗauke kallonsa daga kanta jin wani iri. Shagwabarta fami take masa a zuciyarsa wajen hankaɗo masa ƙaunarta. Cikin nutsuwa ya ce, "To ki shirya gobe sai na kai ki. Dama ina jiran na ganki da ciki ne sai na kai ki." Murna ta kama Rahama sosai. Kafin ta yi magana sai ga kiran wayar Amir ya shigo wayar Abdul. Yana ɗauka ya ce masa, "Gashi a asibiti Ummakati ta haihu, ta sami ‘yarta mace." Murna sosai Abdul ya yi sannan ya gaya wa su Rahama. Ai ba ɓata lokaci ba suka ce ya jira su su shirya su ma su je asibitin. Ya ce musu to, haka suka tashi suka bar abincin da suke ci ya bi su da kallo. Dama litar Rahimat tana hannunsa sai ya mai da kallonsa kanta kawai. Aiko sun ga 'yar Ummakati kyakkyawa da ita, kana kallon ta kaga Amir. Dama a nan suka zo suka tarar da Momi da su Mama Saude har da su Dadi. Da aka gaya wa maman Ummakati haihuwar, roƙon alfarma ta yi gun baban Amir da Momi akan su kawo mata ita wankan gida don Allah. Ƙafarta na mata ciwo ne, ba za ta iya zuwa ba. Momi ta fahimci maman Ummakatin sosai take buƙatar a bata Ummakatin don wankan gidan. Hakan ya sa ta janye ɗaukarta da ta yi niyyar yi. Ta ce mata insha Allah gobe za su kawo mata ita garin na Jos. Hakan bai yi wa Amir daɗi ba, amma yaya zai yi? Rahama ko dama goben Abdul ya ce mata zai kai ta can ɗin, sai hakan ya zo a daidai. Aiko tare dukkaninsu suka yi garin Jos ɗin har da Zainab. Zan so ku ga yadda yayyen Rahama da ƙannenta suka dinga nuna murnarsu da ganinta. Sai sha'awarta suke yi ganin ta ƙara kyau ta yi ɓulɓul da ita. Ga cikinta ya yi mata kyau sosai. Kishiyoyin mamanta ko ba ƙaramin baƙin ciki suka ji da ganinta hakan ba, musamman cikin da suka ganta da shi. Rahama ta yi mamakin ganin gyaran da aka yi wa gidansu. Ta tambayi mamanta ta ce wane ne ya gyara musu gidan? Ta ce ai Abdul ne ya turo wa da yayanta Usman kuɗi ya ce don Allah a gyara gidan. Kuma lokaci-lokaci yana aika musu da kayan abinci. Sai dai kawai su gani an ce musu daga Kaduna ne in ji Abdul. Haka gidan su Umma Katima shi ya ba da a gyara musu. Kuma har su ma yana tura musu da kayan abincin. Rahama ta yi murna sosai da jin hakan, nan ta shiga yi wa Abdul ɗin godiya, shi ko ya harare ta. Sai ta kalli yayyinta ta fashe musu da kuka, tana mai neman yafiyarsu akan rashin kunyar da ta yi musu da rashin jin maganarsu da ba ta yi. Sun yafe mata, a nan suke ƙara shaida mata, ashe duk ƙulle-ƙullen su Iyamu ne. Suka ƙara ba ta labarin ɗan uwan Lantana da ya zo gadi gidansu. Suka ce mata Abdul ne ya gaya wa babansu komai. Ai korar Rahama ya ɓaci matuƙa, ta ce ba za ta taɓa yafe wa matan baban nata ba. Nan suka gaya mata ai dukkaninsu baban nasu ya yi musu saki bibbiyu. Kuma ya gaya musu idan suka ƙara yunƙurin yi mata wani abu wallahi a bakin aurensu, don zai ƙarasa musu sauran igiyar da ta rage musu. Jin hakan ya sa Rahaman yin shiru. Abdul kam hotel ya kama musu shi da Zainab.
Amir ma a nan ya kama ɗaki. Kwanansu ɗaya suka bar garin Jos. Amma kallo ɗaya za ka yi wa Abdul ka san ya bar Rahama a garin ne kawai don babu yadda zai yi. Amma ya dai ce mata ana yin suna ta shirya zai zo ya ɗauke ta. Kwana 2 da zuwan su Rahama garin Jos, Rahama ta cire kunya ta gaya wa mamanta matsalarta, wacce mijinta ya gaya mata. Da ke maman Rahaman wayayya ce, haka ta ja ta a jiki sosai. Dama tun tana gida duk wani sirrin Rahaman ba ta ɓoye mata. Har lokacin da ta kamu da wannan ƙaddarar, bata daina gaya wa maman nata abin da ke damunta ba. Yanzu ma da maman nata ta ji wannan batu, murmushi ta yi ta ce, "Na taɓa fuskantar wannan matsalar, Rahimat. Sai da na shekara ina shan magunguna amma a banza, ban dawo wa mijina daidai ba." Hawaye ya zubo wa Rahama ta ce, "Yanzu shikenan ba zan dawo daidai ba?" Maman nata ta ƙara yin murmushi ta ce, "A'a, za ki dawo daidai. Akwai wani Bafulatani. Zan je gobe na karɓo miki saiwar da ya bani a wancan lokacin na dafa miki na kwana 3. Allah dai ya sa yana nan bai mutu ba." Rahama ta ce, "Amin." Aiko washe gari mamar Rahama ta je wajensa, ta ci sa'a yana nan da ransa. Ya ba ta saiwar, ta ba shi 200, ya ba ta ₦100. Don shi baya tsawwalawa wajen saka kuɗi akan maganinsa. Nan maman nata ta dawo gida, babu ɓata lokaci ta dafa mata. Ta bata ta dinga sha. Sannan ta ƙara sawa aka rubuta mata Suratu Maryam da Suratu Yusuf, aka wanke mata da ruwan kankana ta shanye. Shikenan abin da maman nata ta yi mata. Amma kam Rahama ta ji canji a jikinta sosai. Yawo kam Rahama ta sha shi a garin Jos. Duk yawancin ƙawayensu waɗanda suka yi aure sai da ta je gidansu. Ummakati kamar ta dinga binta haka ta ji idan ta dawo tana bata labarin inda ta je. Kaf ‘yan uwanta duk sai da Rahama ta je gidansu. Kuma masha Allah duk ta samu canji daga gare su don sun nuna mata ƙauna matuƙa. Abdul duk kiran da zai yi wa Rahama sai ta ce mishi tana gida kaza. Duk da a yanzu yana matuƙar ji da Zainab, amma hankalinsa yana kan Rahama. Shi tunaninsa cikinsa, yana ganin yawar fitar da take yi kar ya je ya jawo cikin nata ya zube. Har wajen dokto ya je ya gaya masa ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai samu cikin nata. Hakan ya sa hankalin nasa ya ɗan kwanta. Ranar suna yarinya ta ci sunan Momi, suna kiranta da Mami. Sai Momi ta ji daɗin karar da Amir ya yi mata. Hakan ya sa ta ƙara son sa a ranta sosai. Kuma babansa ne da Hajiya Kaka suka ce a saka sunan Momin. Har Mama Saude ta tashi za ta yi bore, Hajiya Kaka ta dakatar da ita da cewa Momi ce fa ta shayar da Amir, kuma ba shi da abin da zai saka mata. Abdul kam washe garin suna sai shiri yake yi don ya je ya ɗauko Rahama da mominsa. Don momin nasa tun ana washe gari suna ta ƙara dawowa garin Jos ɗin. Sai da ya zo garin Jos ɗin ƙememe Rahama ta ƙi binsa, wai sai ta ƙara sati ɗaya. Momi kuma ta ce dole ya barta. Haka ba dan ya so ba ya barta yana ta hararta. Ummakati ta ji daɗin wannan wankan gida don ba ƙaramin gyara mamanta take yi mata ba. Rahama na ƙara yin sati ɗaya, Abdul bai ƙara ko kwana ɗaya ba ya zo ya ɗauke ta. Ko da suka koma gida ya samu canji sosai, ta dawo masa yadda take. Amma fa batun jin daɗi yanzu ma Zainab karce a harkar. Har ɗaukin zuwan kwananta yake yi, amma a zuciyarsa kuwa ya fi samun nutsuwa a wajen Rahama. Ummakati ta dawo Kaduna daga wankan gida, amma sai dai wata 'yar iskar budurwar mijinta ta yi mata ɓarna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Mafarki na ako yaushe naki ne, da kin ga ina fushi a rashin ki